Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu sake saduwa a wannan shiri na musamman. Yau za mu tattauna da wani bawan Allah wanda a 19 ga watan Yuni 2023 Allah ya kawo wani tarihi babba. A ranar nan ne gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta naɗa shi shugaban dakarun Najeriya. Sunansa General Christopher Gwabin Musa. Wannan bawan Allah ba a wannan lokacin ne kawai ya nuna alamun cewa zai iya zama wannan mukami ba, domin ko tun yana ƙaramin hafsan soja na laftanar kanar Allah ya fara gwada shi da shugabanci. Misali, a 2007 an ba shi mukami na wata bataliya ta 73 a jihar Kano, a Janguza kenan, inda ya wakilci ko kuma ya jagoranci sojoji fiye da 300. Haka a 1900, a wato shekarar 2008, an tura shi bataliya ta 78 a Bayelsa, lokacin da waɗansu ƙungiyoyi suke kamewa da garkame da kashe ainihin wato Turawa da suka zo haƙan mai da sauransu. Wannan bawan Allah ya tafi wannan wuri a matsayin ƙaramin hafsa soja kuma ya ƙaddamar da aiki. Daga baya shugaban ƙasa Umar Musa marigayi ya ga aiki ya yi kyau, ya ce ya ma yafe musu. Daga baya bayan nan, shekarar 2015, yana mukamin birgidiya, Allah ya ɗaga akalarsa ya tafi Zaria, inda ya shugabanci wannan makaranta ta ƙananan hafsoshi, wato depo ta Zaria. Alhamdulillah, abubuwa sun faru, ƙwarewansa da jajircewansa ya sa ya sake ci gaba har dai ka kirka mukamai daban-daban daban-daban. Wannan rana tana da muhimmanci ga wannan bawan Allah. Ranar 19 ga watan Yuni 2023 shugaban ƙasar Najeriya ya ba shi mukamin shugaban dakarun Najeriya. A General Christopher Musa, mun gode da wannan dama da Za mu so mu ji lokacin da Allah ya baka wannan mukami, me kasa a gaba ne?
Wannan godiya sosai. To jama'a, barka dai. Ina godiya da wannan lokaci da za mu samu tattauna akan wannan tambayan. Da na ji wannan aka yi wannan Sanarwa din.
Kai sanarwa. Ya kaji a zuciyarka? Dama kana tsammani?
Farin ciki. Well, akwai maganganu daban-daban, mutane da yawa kuma suna buƙata. Lokacin ina jaji, to ni kuma na zama ne dai na dai ce komai ne Allah dai ya ikonsa. Abin da kawai ce kenan, ina wannan Allah ya ce na wannan zan samu, kuma ba na ba ne, Allah kuma ya sa wanda ya samu a samu shi albarka. To addu'an da muka yi kenan kuma da saboda ni ji suna na, gaskiya abin farin ciki ne. Na ji daɗi sosai kuma ya faranta min rai, domin tun da muke a cikin, tun da na shiga soja, abin da ke zuciya na, Allah ya kai ni inda zan iya taimaka ma ƙasa a kowane lokaci. To kuma na ga wannan Allah ya kawo wannan, nace to Allah ya ji addu'a na ne, kuma ya kamata in zauna kuma mai aiki. To tun da muka shiga, abin da muke ƙoƙarin yi kenan, abin da muke ciki.
Da ka shiga ofis, sabon ofis ne, shine ƙarshe an ƙura maleji a harkar soja. Me ka fara tunkara na ganin cewa to sabon CDS ya zo, ga abin da zan fara yi?
Na farko, maganar da muka yi da shugaban kasa, inda ya gaya mu ya kawo mu ne yana son mu taimake shi aka samu zaman lafiya a cikin ƙasa. To kuma ya sake cewa kuma yana son kuma mu samu hulɗa cikin aikin mu tsakanin duk ɗan tsaro. To kaga abin da muka fara yi kenan. Na farko muka tabbatar cewa muka duba menene ke faruwa, ya za mu yi wannan abu. Mun kuma mun san cewa ba mu kaɗai za mu iya yi ba, dole sai mu haɗa kai. To cikin mu da su shugaban na ƙasa da na ruwa da na sama, muka zauna muka tattauna, muna aiki tare. Su kuma sauran 'yan sanda da civil defense da dukkan su, mu ma muka ce musu cewa wannan abun ba mu kaɗai za mu yi ba, wannan ƙasar mu ne, kowa ya kamata ya haɗa kai mu samu zaman lafiya. Bancin wannan kuma sai muka ci gaba da jama'a, muka gaya mu jama'a cewa mu kuma dukkan mu 'yan tsaro ba za mu iya yin komai ba ba mu samu taimako daga wurin su ba. To shi yasa a kullum muna roƙon su cewa su gane Cewa muna buƙatar su su taimaka, domin 'yan ta'addan suna cikin su ne. To idan ba su goyi bayan mu ba, zai muna wuya mu san su. To abin da muke kenan, to aikin da muke ciki kenan.
To a kai ne shugaban dakarun tsaro na ƙasashen ECOWAS, kuma watannin baya kun yi tattauna, kun samu wata matsaya. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Haka, domin mun tabbatar musu cewa abin da ke faruwa ba Najeriya kaɗai ba ne.
Ba Najeriya kaɗai.
Ba ka Najeriya kaɗai ba ne. Shi yasa muka zauna, muka tattauna, muka duba yadda ya kamata cewa dole mu ci gaba da haɗa kai. Ka san ƙasashen uku da suka fita, Mali, Burkina Faso da Niger.
Niger, no.
To har yanzu mu a aikinmu na sojoji mu muna aiki tare. Domin Muna aiki tare domin mun san cewa tsaro bayan da zaka kace kai kaɗai zaka yi.
Aiki tare. Zai yiwu.
So shi yasa muke haɗa kai da su. A makarantunmu muna har yanzu suna aiko da ofisoshin makarantunmu suna aiki. So ba wai abin da ya kawo ba, mu muna aiki tare da su don mu ya kamata mu haɗa kai mu ci gaba da wannan abu da yadda za mu samu nasara sosai kenan.
Babban abin da ya ba mutane sha'awa da kai lokacin da ka zo, ka ƙirƙiri waɗansu abubuwa wanda yake ba a saba ganin soja na yi ba. Misali, akwai makarantar DICON DIC da ke Kaduna, ka haɗa kai da wani kamfani, ka ce kana so ku riƙa ƙera, Najeriya ta riƙa ƙera makamanta da za ta yi amfani da shi har ma ta sai da waɗansu a wurare. Me ya baka wannan ƙarin gwiwa, kuma me ake ciki?
Kaga da muke cikin aikinmu, mun gane cewa abin da ya sa wannan abun ya daɗe har yau, ba mu da makaman da za mu yi amfani da su.
Isassu.
Wani lokaci ko da kuɗin mu ma mun shiga kasuwa ba za mu iya samu ba, don yawanci ba wai ana siya aji ba ne, kuma waɗansu akwai ƙasashen da kuma ba su son mu samu waɗannan kayayyakin. To kuma yaƙe-yaƙen da ake yi, waɗansu ƙasashen kuma duk sun riga sun biya kai, so ko ina ka je zaka ce a an riga an biya, babu a ƙasa.
Ba sa
To muka ga cewa abin da ya yi daidai, mu ma mu fara ƙera namu, don inda in mun yi namu za mu yi amfani da namu, wanda kuma muke da shi kuma sai mu sayar. To kaga kuma mun sayar, kaga mun kawo ma aiki ma mutanen mu a nan Najeriya, ko foreign exchange ma zai zama, don ba dole sai mun je mun ɗauki mun je mun nema ba. Sannan su makwabtanmu su ma za mu iya sayar musu da shi. To kaga abin da zai kawo mana cin gaba kenan. Shi yasa a ni gani na inda ya kamata kenan mu ci gaba, in mun fara kere-kere kayayyakin da muke yi zai taimake mu sosai.
Abu ne mai yiwuwa an fara ƙoƙarin sa turaku don yin haka din?
Ina sosai, muna yi yanzu, har yanzu muna samun motocin da muke amfani da su duk ana kera su a nan. An fara albarushi da muke so ma waɗansu su ana samu a nan. Bindigogin ne dai wannan yakan ɗauki lokaci, amma yanda za mu yi, yanda ake a duniya, sai ka samu ƙasashen da suke yi wanda suka saba, sai ku samu in za ka siya bindigogi a 100,000 wurin su, sai ka biya su 30 ka karɓa a wurin su, 70 su zo a zuwa kera su a ƙasan ka. To kaga kafin a gama kuma kun riga kun samu ganewa yanda ake yi, sai ku ci gaba daga wurin. Haka ake yi. To abin da muke ciki kenan.
Wani abin da ya ba mutane mamaki shine yadda zaman ka sai a riƙa ganin abin da ba a saba gani ba. Kwatsam sai aka ga sojojin Rasha sun ziyarci Najeriya, sai dai muka ga hotuna suna yawo, kuma an ce kun tattauna waɗansu batutuwa masu mahimmanci da zai taimaka ma tsaron Najeriya. Ya abin yake?
Eh, to yana da kyau, don ka san mu a Najeriya muna abin da ake kira non aligned. Non aligned ba mu ɗaukan gaba da kowa. Kowane ƙasa da ke ƙaunar mu muna ƙaunar shi, za mu yi aiki tare. To abin da muke yi kenan, abin da wannan ya nuna kenan, domin mun gane cewa in ka zauna ka ce sai wannan ƙasan kawai za ka yi da shi, to ranar da ƙasan nan bai zo ba, to kana cikin wahala. To yanzu yadda muke haka, shi yasa Russia yana cikin ƙasashen da suka taimake mu ko tun a da. In muna da matsala, Russia tana zuwa ta taimake mu. To a cikin wannan ne aka yi, in ka tuba shi vice president last year ya je Russia, minister ya je, ni ma na je Russia. To mun je kuma waɗansu ƙasashen mun magana da su, muka gaggaya musu abubuwan da muke so, muna son mu ci gaba da aiki tare da aikin horon aikin sojoji tare. Suka ce eh, sun yarda. To wannan biyan da suka yi, sun zo sun biyo mana, sun kawo mana waɗansu makamai kyauta. Sun zo su taimaka mana, su nuna mana cewa suna tare da mu, sun san zafin abin da muke yi. Mun tabbatar musu cewa in muna samun kayayyakin aiki masu kyau, za mu iya gama da 'yan ta'addan nan. To kaga sun kawo mana wannan abun. Kuma ka san da Niger da sauran ƙasashen da suka tafi, mutane suna ɗauka cewa muna da gaba da Russia. Ni ce musu a'a, mu Russia ma ta fi ginin daga wurin mu fiye da waɗannan ƙasashen su, bayan da za ta bar mu ta tafi waɗancan. To amma abin da muke so, mu ma da waɗancan mun gaya musu mu 'yan uwa ne. Ba mu faɗa da Niger, ba mu faɗa da Burkina, ba mu faɗa da Mali, duka rashin ganewa kawai, amma wannan siyasa ne. Mu ta wurin mu Dukan yan uwa ne, duka abu ga Allah ya ada mu nan tare. Kuma wannan yan ta'addan su ba su raga ma kowa.
Ba sa raga mu.
Ba su san cewa kai Niger ko Niger, kowa dai suka samu kashewa suke. To shi yasa ya kamata cewa mu ji gaba da aiki tare a abin da muke kenan.
Wato akwai wani abu da ke damun mutanen Najeriya, ban san dalili ba, kila ko za ka kara mana haske. Sai ka ji kawai 'yan jarida an waye gari ko 'yan siyasa, sai ka ji an ce ai Najeriya, Bola Ahmed Tinubu zai haɗa kai da sojojin Faransa za su zo. Wai sojojin Faransa nan mene yasa ba a san su zo, ko kuma menene matsalar?
Duk bata kai ne a ainihin Najeriya. Sai mu taimake waɗansu, ba wai waɗansu zo su taimake mu ba. Tun tarihin Najeriya mu taɓa jin cewa mun kawo waɗansu zo sun abin da, sai dai mu je. Mun je Liberia, mun je Sierra Leone, mun je Congo, mun je duk wuraren da mun je mun taimake su, an kawo zaman lafiya a ciki. So mu ba za mu yi, domin muna iya yi da kanmu. Illan da muke samu don bamu da kayayyakin da muke aiki. To shi yasa muka fara yin namu zai fi. Kaga kuma a ciki akwai siyasa, mutane za su tashi suna maganganu abin da ma ba su gane ba, san sama ba su san ƙasa ba. To muna son mu tabbatar musu cewa shugaban ƙasa bai da wani ainihin ya kawo kowane ƙasa su zo su zauna a cikin Najeriya za su yi wani aiki. A'a, mu muna iya yi da kanmu abin da muke yi, inda kuma ake a ƙasashe daban-daban. Sojoji a cikin mu muna training tare. Abin da ake kenan, mu za mu aika sojojin officers ɗin mu zuwa wurin su su yi training, su ma suna aiko nasu wurin mu. Don haka muke gane juna, haka kuma yake taimakon mu wurin aiki. Yanzu yanda nace, yanda muke aiki, akwai yan sojojin Niger da Mali da Burkina Faso, duk suna nan Nigeria suna course.
Yanzu haka?
Tare yadda muke. To mu ma so muna hulɗar mu tare ne. Kwanaki masu waɗannan ƙasashen uku suka aiko da nasu representative, suka zo Najeriya su zo su duba yadda muke wannan, yadda muke yin ɗaukar wanda suka miƙa wuya.
To to to.
Eh, don su ma sun fara samu ba san da ake, amma suka ce to tunda mu har muna da wajen 121,000 da suka miƙa wuya, su ma suka ce a to yanda muka yi aka samu, su ma suna so. So sun aiko da nasu mutane, suka yi, muka nuna musu abubuwan da muke yi. To kaga sun koma su yi murna kuma sun gode mana ce wannan. So mutane su gane cewa ba mu da wani abu, shugaban kasa bai da wani ainihin cewa zai kawo wani ya zo nan. Faransa tun ba yau ba, abubuwan da muke da su sai da shirin aikin economy ko wani abu a tattalin arziki, amma ba wai mu zauna muka ba mu buƙatar kowa ya zo ya tafi, mu za mu iya yi da kanmu.
Tattalin
A yanzu za a ci gaba kenan.
Masha Allah. Abin da ya bada sha'awa ga wato rundunar sojin Najeriya, akwai ɗaya daga cikin ku da aka kama shi gab da azumi, a can ya azumi, a tsohon darakta janar na NYSC, a Maharazu.
Mahara, eh.
Na'am, kuma kwatsam sai muka waye gari gab da sallah sai aka ce ai gashi bayan sallah sojojin Najeriya sun kwato shi. Mun yi murna ƙwarai da gaske.
Sosai.
Yaya abin ya kasance?
Wato yadda muka yi da mun ci gaba da aikinmu ne, don ka san su mutane, kaga abin da ke ƙara munin wannan abu, akwai jama'an da ke huɗa da waɗannan 'yan ta'adda. Idan sojoji sun tashi yanzu mun je za mu shiga, da zarar mun fito za a ga musu to a bariki motoci biyar sun fito, ga su suna tafiya nan, ga su suna nan, ga su nawa ne a nan a ciki. So duk suna aiki. To irin abin da ya sa abin nan ke ci gaba kenan. Akwai wanda ke kai musu mai, akwai masu kai musu abinci, domin kuɗin da suke karɓa a wurinsu. To su sun ga kamar wai su suna kasuwanci ne, ba san kuɗin illa ne, kana kashe mutane, kuɗin jini ne, jini ne mutane ake kashe waɗannan. So kai kana ganin a kai ba dan don baka ɗauki bindiga ba, amma taimakon su da kake yi shi ma kai ma dan ta'adda ne. To shi yasa muke ma mutane kashe cewa a bar taimakon waɗannan mutanen. Idan mutane suka ƙi su, wallahi na gaya maka ba za su daɗe ba, za su wuce. So taimakon da suke samu shine kuma ke ƙara musu kuzarin aiki. To shine muke roƙon mutane kada a yi, kada a taimake su.
Kun tattauna da su ne kuka ba da su ko ya aka yi aka labarin?
No, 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 mun ci gaba, mu ma mun ci. Kasan tun daga Katsina suka ɗauke shi, da suka ɗauke shi to muna bin su, to muna tafiya. In an ce suna nan, kafin mu kai nan mutane sun gaya musu muna zuwa, sai su matsa da su. Haka suke ta yawo da su. Kasan kuma wurin na da girma, kuma ba wai muna ko ina ba ne. To abin da yayi, amma mu mun ci gaba, muka ci gaba da aiki a Zamfara, Kebbi, Sokoto, Katsina, duk a shiga. So ya zo ya zama musu illa, inda su masu yan ta'addan da suka yi sun san cewa daidai wannan ba daɗe ba za mu same su. To akan haka ne ake yi, suka sake shi, muka yi muka same shi, muka dawo da shi.
Akwai tambayar da nake son muka mai muhimmanci, mutane yana shiga duhu, saboda ba na manta tsohon ministan harkokin kimiyya ya ce akwai wayoyi da aka yi rijista, mutanen suna tattaunawa da sauransu. Kuma sojoji kuna da abin da kuke ce Recce Battalion, kuna sanin abubuwa da suke faruwa. Mun ga abin da ya faru a Kaduna, a Tudun Biri da sauransu sauransu. Mu mun san, bincika mun ga menene ainihi da ya faru da sauransu. Menene yasa abin yake wahala har yanzu ba a iya yin amfani da kimiyya da fasaha wurin gano?
Ka san abin da ke kawo abubuwan ne, in ka duba Lokacin da aka kawo cewa kowa ya je ya yi registration, har yanzu muna samun waɗanda 'yan kishi wanda ba su son ƙasar na a ci gaba, sai su je su siyo SIM card da yawa, sai su je su yi registering da fake names. To kaga maimakon an gani don sunan da kai registering shine za a iya bi a san kowaye, to ka ɗauki fake name, babu kowa. To kaga inda ke kawo matsalan. So idan ka ga shi mashin ɗin da ya kamata ya bincike ya samu mutumin, babu wanda za a iya samu. To inda abun ke da wuya kenan. To su kuma mutanen da muke nema, su ma suna da waya, sun je sai su je su ɓoye inda babu network, su fito su yi magana inda da sai su koma inda babu network. To kaga ko ya kai ka, ba zai kai ka daidai don ba zai. To inda illan da ake samu kenan ake ciki. Amma duk da haka muna aiki da 'yan sanda da civil defense duka, muna tabbatar cewa in akwai information muna passing din su, sai mu yi ƙoƙari. Shi yasa kuma muke samu. Kuma nake gaya maka, domin border din mu is porous, shi yasa muna kashe mutanen nan yanda ya kamata, amma da yawa na shigowa ciki. Eh, to shi yasa muke cewa yanzu matakin da ya kamata gwamnati su ɗauka ɗin tarayya, mu tunanin ya za mu yi mu riƙe wannan border yanda za mu hana mutane shigowa. Duk wanda zai shigo a san an san shi.
An san shi.
Kamar yadda ka shiga wurin su haka zaka san an san su. To abin da zai taimake mu kenan.
Gaskiya ne. To bari mu duba abin da ke faruwa yanzu. 'Yan watannin nan an sami damuwa ƙwarai da gaske a jihar Plateau, a jihar Borno da sauransu. Gwamnan Borno ya fito, Umara Zulum, ya ce ai ba 'yan Boko Haram ma sun fara tattaruwa da sauransu. Kuna da masaniya akan wannan?
Abin da ke faruwa, kowane wuri na da nashi abun da ke damun shi daban. Kaga na Plateau State daban ne, na Benue State daban ne, na Borno State daban ne. To amma a duka abin da muka gane cewa akwai har yanzu mutanen da ba su son a samu zaman lafiya.
Akwai wanda ba su son samu.
Akwai wanda ba su zaman lafiya. Kasan kuma akwai siyasa. Zaɓe na zuwa shekara 2 a gaba. To akwai wanda ainihin ta kansu kawai suna son a nuna cewa ba a yin komi, duk abubuwan da aka yi abun banza ne, amma sun manta cewa mutane ake kashewa. Ba domin kana son ka samu ka shiga mukami ba ne kana wannan abu ana kashe mutane an kana jin daɗi a cewa abubuwa ba su aiki. Kowa ya san cewa an yi ƙoƙari kafin waɗannan abun su faru, an san cewa zaman lafiya ya shigo ƙasar nan sosai sosai. Kashe-kashen da aka yi bai kamata ba. To amma abin da mu muke yi, ba mu zama can Borno State shi ma, domin a Sahel gaba ɗaya 'yan ta'adda yanzu sun ƙara aikin da suke yi a cikin waɗannan ƙasashen uku da na kira. To duka wannan abin da ke tuttura suke nan, shi yasa suke shigowa, suke ƙoƙarin su ma su tada hankali a Najeriya. Amma mu sojojin mu mun ci gaba da aiki kuma muna samun nasara. Abin da muke buƙata, mutane su bar hulɗa da waɗannan mutane, a tabbatar cewa mun aiki tare a inda za mu samu zaman lafiya.
To ai da yake jihar Borno da yaƙin da ake a nan ba bakonka ba ne, kayi Operation Lafiya Dole, kayi theater commander da sauransu sauransu, kusan duk abin da za a faɗa abu ne da ka sani da sauransu. Shi da gwamnan Borno ya fito ya ce suna tattaruwa ɗin nan, kai ka ga alaman tattaruwansu da
No, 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 a gaskiya ne suna so su tattaru su zo su shigo. Eh, amma kuma mu kuma mun ɗauki mataki kuma muna hana su shigowa. To kaga abin da suke yi, 'yan tsaro guda nawa ne? To su abin da suke yi, in akwai 'yan tsaro nan, sai su nemi wani gefen da babu kowa, sai su je su buge su. To kaga kuma abin da shi yasa muke magana, kuma 'yan jarida sai a ɗauka, kafin ka sani kamar komai ya riga ya ƙone. Kuma dole mu so ƙasar mu. Wannan abin da muke bai taimakon ƙasa, bai taimakon ƙasa. Sai kaga lokacin da za mu samu nasara kan 'yan ta'adda ba magana, sai ka ji kowa ya tsit. Amma da zaran an ce an kashe wannan, an ƙone wannan wuri, sai ka ji kawai kowa ya ɗauka. To tambayar da yake yi, me ake so a ci? Me amfanin wannan? Kuna so ƙasar ta gama ne gaba ɗaya? To amma kuma sun manta cewa in ƙasar nan ya faɗi, su ma suna ciki. Wani zai zauna ya ga cewa a no, ai ba ni ba ne, zai kai wurin, amma baka san ko yaushe zai kai wurin ka ba. Amma bai kai wurin ka ba, akwai dan uwanka ko kaninka ko yaronka ko wani abu da ke wurin. Baka tunani cewa wannan abin zai iya samun shi. To shi yasa kuma muke magana, duk wanda ke hulɗa da su, ke ba su waɗannan kayayyakin, kana ba su, kana siyan albarushi ka kai musu ka ba su, ka san kowa za su kashe. To kaga abubuwan da ke kawo wannan munin abun kenan.
To jihar Plateau me kuka fahimta ne?
Jiyan Plateau kuma akwai rashin ganewa da ya kamata a zauna a tattauna. Dole dukanmu 'yan ƙasa ne. Allah yana dalilin da ya sa ya aje mu, kuma ba domin mu kashe junanmu, domin mu so kanmu, don mu ci gaba. To kaga inda ya kamata yanzu mu zauna kenan, mu gane cewa akwai dole sai mun yarda da juna, mu yi aiki tare, mu gane kanmu tukura. To inda za mu samu nasara kenan.
To shine yake very important. Shi yasa muke ce maka siyasa akwai issue na siyasa a ciki, akwai rashin ganewa a ciki. Duk waɗannan da ke haɗuwa ke kawo waɗannan abubuwa. So sai mun zauna mun duba su a gaske mu cewa, look, tsakaninmu da Allah muna son a samu zaman lafiya. Ya za mu wannan abun ya bari, kowa ke cikin ƙasa ya ji daɗin ƙasan da inda yake zama. To ina jin zai taimake mu a wannan abun.
To muna godiya. Kwanan nan bai fi 'yan kwanaki ba an samu dan wani fashewan wani abu a Giwa Barracks a Maiduguri. To amma mutanen ku sun fito sun ce a ba fa
Muna ba muna ba ban bane. Eh, ka san ran Juma'a da ya wuce muka shiga, mun je Maiduguri, muka je zagayawa da tare da ministocin mu gaba ɗaya. Zafin garin, to kaga yawancin waɗannan bom bama-bamai da albarusai duka suna da temperature. Akwai temperature da in ya wuce yana damun su. To abubuwan da ya zo da zaran ɗaya ɗan kama wuta, to shikenan, sauran ba sai su ci gaba. Eh, so abin da ya faru kenan, amma mun gode Allah, babu wanda ya ciwo, babu wanda ya mutu a ciki. So an ɗauki mataki a gyara wuri. Shi yasa kuma lokaci muke gaya ma 'yan lantarki cewa waɗansu wuraren nan an ɗauke wuta, wurin zafin yana damu. So shi yasa in sun ga cewa barracks muna magana cewa don Allah dinga ba mu wuta, domin muna son sanyi ne a wurin ne, so da don zafi ne yana damu abu.
Gaskiya ne. Wato ba ku kaɗai ke damu
ba ko ba ku.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ina son in ji daga gare ka, abubuwa da yawa kana yin su, wato sai ka ga kamar dama banda aikin soja kuma ka koyi wani abu. Na farko dai kana noma, kana yi da an taba kai kama ka zauna a gona kuma kai ne na farko.
Gona haka,
Yanzu kuma gashi wani holding, wani kamfani ka buɗe holding. Me kake hasashe ne?
Duk taimakon ƙasa ne, duk taimakon ƙasa. Abinda muke so, kaga shi aikin soja yana buɗe maka ganewa kan abubuwa a duniya, yadda ake zaman duniya take, and yadda kuma training ɗin yake yana gane cewa ko me za ka yi, ka tabbatar cewa ka yi shi yadda ya kamata. To yadda muke aiki kenan. Kaga mun gane cewa waɗannan, ka duba akwai ƙasashen, kaje su Egypt, Bangladesh and all this, sojoji suna ba da abinci a cikin ƙasa.
Cikin ƙasa.
Yes, a cikin ƙasa suna yin abubuwa da yawa. In ka je su Egypt, suna da hotel, suna yin abubuwa da 'yan farin kaya ke su ma suna yi, suna contributing to the economy na ƙasa. To mu kuma abin da mu ma muke so mu yi kuma, ka san mun fara, za mu yi shi da kyau yadda ya kamata, domin kuma muna da mutanenmu da suka yi retiring, wanda suka bar aiki. To sun bar aiki suna zama. To kaga yanzu wannan muna son kuma za mu dawo da su, sai su zo su ci gaba da aiki kamar farin kaya. To amma kuma da za mu gane, don suna da experience already da zai zo ya zauna, so abubuwan aikin zai tafi sosai. To abin da duk muke so mu yi kenan. Duk waɗannan abubuwan da kamfanonin da muka registering, muna so mu taimaki ƙasa ne, mu ma mu kawo contribution din, ba wai yaƙi ba kawai.
Ba yaƙi kawai.
Don kaga a cikin aikin da ake yi, abin da kuma ke kawo mana rashin abin nan, akwai kinetic shine na yaƙi, non kinetic shine banda na yaƙi. To mun gane cewa ciki 30% shine na kinetic, na yaƙi, 70 non kinetic.
Na yaƙi.
Idan abubuwan na yi, mutane na jin daɗi, akwai wuta, akwai ruwa, akwai hanya, suna da aiki, akwai makarantu, yana rage ta'addanci sosai sosai. To duk wannan yanzu shine muke, to muna kan yaƙi, muna kan wannan abun da kuma zai taimaki jama'a. To abin da muke kenan.
Maganar noma abu ne da ka riƙe wannan wuri, shi ma duk yana cikin taimakon ne?
Duk yana ciki. Akwai kamfanin noma ma ciki yanzu. Duk za mu yi yanzu, don muna da filaye da yawa da dama ba amfani da su.
Ba amfani.
Duk za mu ɗauka mu yi, sannan samu za mu dinga partnership da other people so da mu samu aikin ya tashi sosai.
Ya dangantakar ka take da ministocinka na tsaro? Saboda kwanan baya kun yi taro, kun je wurare daban-daban, kun tashi ma kun tafi ainihin center na Boko Haram da sauransu. Ya dangantakar?
A wallahi da kyau, da kyau, da kyau.
Kuna da kyakkyawan
Muna aiki sosai, kyakkyawan alama tare, babu damuwa. Muna zauna mu duba abu yadda ya kamata mu dube shi, mu yi magana, mu ma mu yi advising, kuma mu je tare mu ga shugaban kasa. Duk muna aiki tare. Ko da wani abu za mu zauna mu yi tunani, mu san me yafi, sai mu ci gaba. Babu wani abin nan.
Shugaban kasa ya dawo kwanan nan, da ya dawo ya tara ku ya ce kai, abin da ke faruwa fa shi me ake ciki?
Ai dole ne, ka san an ga wannan abu, dole hankalin kowa zai tashi. To abin da ya kamata kuma yayi, kuma abin da yake nan, kuma mun tabbatar mishi cewa mu ma ba mu barci, kuma ya san cewa muna aiki. To za mu ci gaba. Akwai abubuwan da muke buƙata, mun gaya mishi muna buƙata a sake taimako muna da waɗannan kayayyaki yadda za mu yi abubuwa da yawa. Ya kuma yi, yana taimakon mu da abun yana yi, so mu kuma za mu ci gaba da aiki.
Akwai abin da ake cewa motivation da Turanci, wato ƙarin ƙarfin gwiwa na Ainihin yaran da suke aiki.
Masu aiki, haka.
Ba aiki ne sabo a gurinka ba, ka yi yaƙin nan, ka je nan, ka je nan, ka san yadda daɗin shi yake.
Haka.
Yaya ƙwarin gwiwa, abinci, ruwa da kulawa da allowances na ƙananan sojoji da suke ba?
Abin ya za mu ce mun gode, mun gode ma shugaban ƙasa, mun gode kuma don lokacin da na zo shi private soldier wanda bai da igiya yana karɓan 50,000 kawai. To ka ga mutum da yaro da mata, nawa zai, me zai iya da 50,000? So shi ne muka sa kuma muka yi magana, kuma kaga yanzu an daga ko ne at least yana da at least 100,000.
100,000.
100,000. An kuma ƙara musu allowance, an ƙara abubuwa da yawa. To yanzu kuma shi yasa kaga yanzu babu, baka taba jin, ana san an daɗe da ka taba ji wai soja sun yi complaining ba biya su salary ba ko ba biya su allowance. Mun tabbatar ana yi, kuma muna bi mun bai mu tabbatar ko ina suke, kuma abincin da ya kamata a basu, a basu abinci mai kyau, domin tabbatar cewa sun ji daɗin aikin da su za su yi sosai.
Za su yi.
To abin da muke kenan. Sannan kuma asibitocin mu mun gyara su, kuma wannan suka ji ciwo, wanda ba lafiya, duk za a kai su, ba wai sai su biya ko kobo ba. A ci gaba da wannan aiki din suke yi. Hutu kuma mun tabbatar cewa muna ba su lokaci su je su huta, su ga iyali, don kuma mutum yana aiki da ga iyalin shi akwai matsala, ba zai iya concentrating ba. So duk muna yin wannan, duk mu tabbatar cewa suna yi. Sannan kayan aiki kuma ana kawo wayan da ya kamata. Muna ci gaba da su uniform da boots and all these things, mun ci gaba da yi so that su ma su samu daidai su ci gaba da aiki.
Gaba da yi. Da ƙarshe za mu so mu ji me za ka gaya ma 'yan Najeriya ne. 'Yan Najeriya suna kallon ka a matsayin wanda alhamdulillahi Allah ya maka baiwa daban-daban. An haife ka a Sokoto, kai mutumin Zangon Kataf a Kaduna, kana aikin soja, kana harkar noma, kana harkar abubuwa. Suna da abin da ake cewa ƙwarin gwiwa akan me za ka gaya ma 'yan Najeriya da suka sa maka ido Matsayin ka na
Kishin ƙasa. Kishin ƙasa, abin da ke damun mu, abin da babban fargaban, ya kamata mu so ƙasan mu.
So ƙasa.
Mu ƙaunaci ƙasan mu. Allah na da dalilin da ya kawo mu nan dukkan mu. Ko me za ka yi, ka tabbatar cewa abin da za ka yi zai ɗaukaka wannan ƙasan. In muna da wannan amma ɗin, duk yawancin ƙasashen da muke zuwa da su, abin da ke taimakon su kenan.
Ke taimakon.
Suna son ƙasansu, suna taimakon ƙasansu, suna kare ƙasansu. Amma in ka zauna kana zagin ƙasa, kana zagin shugabai, kana ɓacin wannan, kana wannan, ba daɗi. Domin shugaban da ba wasu faɗo daga sama ba ne, daga cikin mu ne suka fito. To shi yasa yake very important cewa mu gane cewa ya kamata mu ƙaunaci ƙasarmu, mu ƙaunaci junanmu. Don har yanzu ka ji wannan magana, a'a, wannan Ibo ne, wannan Yoruba ne, wannan Bahaushe, duk wannan bai taimako. Ƙasashen wanda suka je suka sun wuce wannan wurare, ba mu magana waɗannan abubuwa. Ya kamata ba na mun wuce waɗannan abubuwa, mu ƙaunaci junanmu, mu taimaki junanmu, mu taimaki ƙasarmu, mu yi ma manyan mu addu'a, Allah kuma ya taimake su. Don dukkan mu a nan Najeriya, idan kai Christian ne or Muslim, duk kuma mun yarda cewa akwai Allah, ko mun tabbata cewa Allah ne ya kawo mu. To in muna da wannan mai kuma Allah ya ce mu kaunaci junan mu, in ba mu yi ba, to ba mu cika alƙawarin da muka yi da mu. So ya kamata mu so junan mu. Ya kamata kuma a taimaki 'yan tsaro Da addu'a, taimake da addu'a.
Da addu'a.
Ne ka gan su ka ce mun gode, Allah ya sa muku yana faranta musu zuciya.
Kuna jin daɗi.
Jin daɗi, za su so su yi aiki sosai. Don na gaya maka da na je Borno din na gaya maka zafin da ya fito, amma kaga cikin wannan zafin sojojin nan suna ciki suna yaƙi dare rana, cikin zafi, cikin kura, cikin iska, cikin komi suna nan. Kuma a tuna cewa suna da iyalai a gida, suna da, akwai waɗansu su tun yaushe suka ga yaransu. Amma mutane na zama a gida kullum, zaka ga yaron ka ya je makaranta da safe, ka bashi breakfast, kai waɗannan ba su ganin yaran su, ba su ganin su. So mutane su dinga tuna cewa mutane sun tabbatar cewa sun ba da ransu domin ƙasan nan. A dinga taimaka musu, a yi musu addu'a, a yabe su cikin abin a cikin abin da yan jarida kuma su ma su gane cewa yanda suke reporting abubuwa yana taimakon 'yan ta'adda.
Ina taimakon ta.
In mai nasara ba za a yi magana ba, in sai wani abu muni ne ya faru shine ake magana. To mutane su gane cewa ba ta domin in banda sojojin nan da suke aiki, 'yan tsaro, ko ɗaukan fitila mutum ba zai iya yi ba. To dinga tunawa da waɗannan cewa akwai waɗanda suke tsaya a tsaye su rashi su hana kansu bacci domin a samu zaman lafiya. So a dinga taimakon su, a yi musu addu'a.
Muna godiya ƙwarai da yake cikin Allah cikin ikonsa ya baka iko tun daga ƙaramin hafsa na laftanan har ka kure ba na major general. Kusan duk abin da za a ce a soja sauran labari in an kai wannan matsayin. Menene burinka a nan gaba? Me kake son ka gani a rayuwarka?
No, ni a rayuwa, tun da har ina wannan office din, mu samu kan wannan abun, an samu zaman lafiya.
An samu zaman lafiya.
Abin da kawai kullum da addu'a nake na, ban so in ji an kashe wani, ban so in ji an ƙone wani wuri, ban so in ji wannan abu cewa a ce Najeriya ta koma yadda take. In ka tuna yadda take da, Ina za ka tashi ka ce ba wani tsoro. To muna son Najeriya ta koma yadda take a da. To addu'ar mu kenan kuma fatan mu kenan. To muna roƙon mutane a haɗa kai tare, za mu iya yi, amma duka sai mun aiki tare.
Sai mun yi aiki.
Yana da muhimmanci.
Da yake kana girmama manya, sai muka ga auren atiyawa baka tsun atiyar, wato abun ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske. Ya kaji a zuciyanka?
Ba farin ciki, farin ciki. Sarkin musulmi ma, sarkin musulmi ma ya ce zai bani.
Na ga an yi Auto.
Da muka je abin nan a Birnin Kebbi lokacin zani last year, ko shi ma so duk kuma ba nan ba ƙasa ko waɗansu wurare ma duka za suna kira ni, ce musu a'a, yanzu ina aikin soja, ban iya ɗaukan komi. Na gode, amma bari mu ci gaba da mu dai kawai abin da muke so yanzu a dinga muna addu'a.
Dinga addu'a.
Allah kuma ya taimake mu.
Masu kallon mu, kun ji yadda tattauna mu ta kasance da General Christopher Gwabin Musa, shugaban wato tsaron dakarun Najeriya baki ɗaya. Mun yi bayanai masu tarin yawa, kuma kun ji yadda zuciyarsa take. Kullum abin da yake buƙata da yake kwana yake tashi da shi shine a samu zaman lafiya, a koma kamar da ka tashi daga Kaduna ƙarfe 12 dare ka tafi Sokoto ko ka tafi Kebbi ko ka tafi Lagos ba tare da fargaba ba.
Ba damuwa.
Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Ba za mu manta da irin su Janar Gusau ba, wanda sun ba da gudunmawa don tabbatar da wannan tattaunawa ta kasance. Kuma ya yi kira ga 'yan jarida, mu dama a wannan layin muke, duk abin da ba zai taimaki ƙasa ba ba ma yi. Saboda haka za mu ci gaba da yi, kuma za mu ci gaba irin wannan aiki lokaci lokaci. Allah ya sa a gama lafiya. A madadin duka abokan aiki, Malam Rabiu, Malam Amin da sauran, akwai babban SA da aka ce babban ne sosai ba wasa.
Alhaji Hussaini.
Alhaji Husaini, muna godiya ƙwarai da gaske. Hajiya Mai Manu ya Abubakar ita ce MD ɗinmu. Muhammad Iskil Abdullahi sunana, nake cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.